Bismillahir Rahmanir Rahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Gaba.
رب المشرقين ورب المغربين. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah madaukin sarki yana bayani akan dalilan kaɗaita tai da cewa wa halakal janna, halakal insana, Allah kuma shi ya halicci ɗan adam duk inda yake, da wanda annan, da wanda an gabar, da wanda an na yamma, da wanda an na dauri, da wanda an na yanzu, da wanda an tahi. Tun daga annabi Adamu da Allah ya halitta ba uwa ba uba, halakal insana, Allah ne ya halicci Adamu. Sannan Hawwa'u da Allah ya halitta da wato abina a wazar annabi Adamu, tana da uba ba ta da uwa. Halakal insani, Allah shi ne ya halicci Hawwa'u. Koko annabi Isa alaihi salatu wasalam da Allah ya halicce shi yana da uwa amma ba ya da uba. Halakal insani, Allah shi ne an mahaliccin annabi Isa alaihi salamu. Sannan koko sauran mutane waɗanda Allah ke halitta da uwa da uba. Salastu a ƙasa ne, kashi uku annan muka ambata wa da Malam Yusuf Nabhani ke faɗa a cikin Ra'iyatul Kubra. Wa rabi'u allazi barallahu min abna'i Adama aw bari. Wato kashi na huɗu na Adam, sauran mutane duka masu uwa da uba. Sauran mutane masu uwa da uba, to su a kashi na huɗu. To duk kashe-kashen nan kowannen su halakal insana, Allah ne shi ne ya halicci annabi Adamu da sauran mutanen nan kashe-kashe. Amma shi annabi Adamu Allah halicce shi ne min salsalin, wato daga yumɓu busasshe wanda in ka buga wato yana ƙyanƙyanƙyan, yana sauti, kalfahari, wanda yake wato kamar kasko wanda a ƙasashe, wanda a gasashe. Halittar annabi Adamu ta kasance wato ga alfaharu wada Allah madaukakin sarki ya faɗa, ko kuma wato ya halice shi ne daga salsalun, wato kalfahari wa halakal janna. Sannan da ɗan adam da shi aljani, aljani kowane iri ne wanda a uban aljannun wato shine Iblisu, kowane ne Allah ne shi an mahalicci ne. Allah na nuna muna Allah shi an mahaliccin mutum, shi an mahaliccin aljani. Allah ko ya halicce mu ne min marijin min nari, wato daga marijin, wato tsintsan wuta, min marijin, daga tsintsamin narin na wuta, huwa lahabuha, shine bilatta alhalisu wadda a tsintsa minar duhani, wadda ba ta da hayaki. Fa bi ayyi ala rabbikum tukazzibani, da wace ce da daga ayoyin ubangijinku ya ko mutane da aljannu kuke karyatawa? Wala bi shay'in min ni'amika rabbina nukazzibu lakal hamdu. Rabbul mashriqaini, Allah shine mahaliccin, na'am, mahudan rana, mashriqash shita'i, wurin ɓullowarta da ɗari, wa mashriqas saifi, da wurin ɓullowarta lokacin bazara, wa rabbul maghribaini, sannan shi au mahaliccin wuraren faɗuwar waɗanga abubuwa guda biyu da anka ambata. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazzibani. Da wace ce na daga ni'imomin Ubangijinku, ya ku mutane, wace ce daga ni'imomin Ubangijinku, ya ku mutane da aljannu, kuke ƙaryatawa? Ai wace ce ta cancanta ku ƙaryata? Ai babu ni'imar da ta cancanta a ƙaryata, wato kowace ni'ima ta ga ni'imomin Allah ya wajaba a gode ma Allah akan ta. Wala bi shay'in min ni'amika rabbina nukazzibu wa lakal hamdu. Babu wani abu na daga ni'imominka, ya Ubangijin ka, da muke ƙaryatawa, muna godiya gare ka. Marajal bahraini, Allah ya sako gulabe biyu, yaltaqiyani, suna haɗuwa, fi ra'ayi ra'ayi, daga ganin idanun mutane, bainahuma barzakhun, barzakhun shamaki ko tsakani yana nan gare su, amma ba a gani ne. Shamaki ne min qudratihi, na ƙudurar Allah madaukakin sarki, la yabghiyani, wani duk bai shiga cikin wani, ai la yabghi wahidun minhuma ala ahadin, wani duk bai shiga a cikin wani. Wato Allah yana bayyanar da iko ne ga abin da a tabbatacce ga wato Annilu. Za ka ga ruwa sun gulbi ya malalo, ya malalo, da wani gulbi ma tare da shi, sun hito da kudu sun yi arewa, amma guda baƙi ne, guda kuma ruwa ne jajaye ne. Guda ruwa ne masu daɗin sha ne, guda ruwa ne wato na gishiri ne, amma ba wanda aka yi su haɗu. Kai ko da ka sami ƙwarya ka ebo ruwan wannan ruwa masu zartsi, ka je ka watsa su cikin ruwa masu daɗi, sai dai ka ga wato sun sulalike kawan maciji sun dawo cikin 'yan uwansu. Ko ko ka ebo waɗancan ruwa masu daɗi ka watsa a cikin masu zartsi, abin da zai faru kenan. Kuma haka za su ta tafiya kowane har ko ina. Allah ya ce to, Allah ce to, ku sani jama'a, ni na yi wannan tsarin kuma babu wanda ya shi in ba ni ba.
Allahu
Akbar. Akwai cikin jikin ɗan adam, Ubangiji Allah yana da wannan misalin, tunda cikin dabbar duk da ka haihuwa, jini a cikin jikin yake, nonon da ɗan adam ke sha kuma cikin jikin yake. Wannan jawur yake, wannan fari yake, amma kuma kowane cikin jikin yake. Kuma bainahuma barzakhun, an sanya tsakani gare su, la yabghiyani, wato wani bai shiga cikin wani. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazzibani. Da wace ce na daga ni'imomin Ubangijinku, ya ku mutane da aljanu, ya dace ku ƙaryata? Ai babu ni'imar da ya dace a ƙaryata, ko wata ni'ima ta Allah madaukakin sarki ta cancanta a yi godiya gare ta. Na mu je gaba. Yakhruju minhuma al-lu'lu'u wal marjan. Minhuma, a cikin wannan da ruwan ko a cikin wannan gulaben, Allah yana hitar da abin ƙawa, abin yin kuɗi ga jama'a. Al-lu'lu'u shine lu'lu'i, wal marjani da marjani. Wato Allah yana fitar da su minhuma, daga waɗannan ruwan, cikin wannan ruwan masu daɗin da mara daɗin na ake samun duk arzikin bisa bayan ƙasa. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazzibani. Da wace ce na daga ni'imomin Ubangijinku, ya ku mutane da aljannu, kuke ƙaryatawa? Walahul jiwari, wato jirage almunsha'atu, waɗanga da jama'a suka ƙago da baya, fil bahari, masu tafiya a cikin gulbi, kal a'lami, tamkar manya-manyan duwatsu, lahu, duka ikon Allah ne. Allah ne ya ba ku fasahar ƙago jirage masu tafiya. Wato idan daga nan a Nigeria aka zo za a tsallake Bahar Malihi a zo Jidda, idan ka tsinkayi ruwa da manya-manyan abin nan da a cikin jirage, abin sai ya baka mamaki. Mamakin da za ka yi, irin da ake rayuwa cikin su, irin wanda ake tafiya a kai da kawo a cikin su. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazzibani. Ya ku mutane da aljannu, da wace ce na daga ni'imomin Ubangijinku ya dace ku ƙaryata? Babu.
Sannan Allah ce kullu ma alaiha fanin.
كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.
Kullu ma alaiha fanin, duk ɗaukacin wanda an bisa bayan ƙasa, duk wanda an bisa bayan ƙasa fanin ƙararre ne ko mai shirin ƙarewa ne. Idan ka ce fanin ƙararre ne, yayi ya zama wato an tsayar da abin da attahe a matsayin abin da a yanzu mujazi mursali, wato alaƙatu bi itibari ma sai ya kunu zai zan fanin, don haka tun yanzu an kira shi fanin. Waya bai buƙa wajhu rabbika, wato zatin Ubangijinka zuljalali, wanda an ma'abocin girman da babu iyaka, wal ikrami, wanda an mai yawan karimci ga muminai da an'umihi alaihim, da ya masu ni'ima. Wannan zati na Allah madaukakin sarki ya buƙashi ɗaya ke wanzuwa. Ma'ana kowa na ƙarewa, komi na ƙarewa, amma zata Allah baya ƙarewa, irin girman da an gare shi wanda wani baya kusanta ce sai wanda ya so. Da kafiri da mumini da mai da'a da mara da'a, kowa duk iyaka abin da yake yi, jalala Allah ta sai ba shi wuce abin da Allah ya nufa. Amma ko Allah wato zul ikirami ne, mai karimci ne ga muminai, ya yi masu ƙari ya ba su imani, ya masu ƙari ya ba su da'a, ya masu ƙari ya ba su istiƙama, ya masu ƙari ya ba su wato su yi mai da'a a duniya, ya masu ƙari ya sa su aljanna a lahira, ya masu ƙari ya sa su gare shi, ya masu ƙari kullun ni'imomin ƙaruwa suka yi. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha inna rabbi laghafurur rahim. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Ya ku mutane da aljannu, wace ni'imomi ne, wace ni'ima ce daga ni'imomin Ubangijinku ya kamata ku karyata? Ai babu. Na'am.
يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن.
Mafi samawa, mafi samawa to lardi, duk abin da a cikin sammai da wanda a cikin ƙasai, yas'aluhu, Allah yake roƙo, ba mai biya mashi buƙata in ba Allah ɗin nan ba. Kullu yawmin hu fi sha'ani. Allah madaukakin sarki kowane yini yana cikin wato yin wada ya ga dama, yarfa'u qauman wa yadau aharina, ya daga darajar wasu nan take su kai inda ya so, ya karkatar da wasu su koma bayan baya. Babu abin da ba ga hannun Allah madaukakin sarki yake ba. Ibn Shijari wani babban malami ne, malamin luga, wani babban malami ne waliyan Allah. Wani abu ya faru gare shi, wata hikaya ga ta za mu ji. Na'am. Kana yuqarriru fi darsi hadhihi ayata, yana tabbatar da wannan ma'ana ta wannan aya cikin karatu ne. Yine kullu yawmin huwa fi sha'anin. Yana ce ai haka Allah ya ciki. Kullu yawmin huwa fi sha'anin, ko yaushe yana cikin zuwa da sha'anin da ba a saba da shi ba. To, Ibn Shijari na cikin wannan, faja'ahu al-Halru, Imamu Halru wanda ya zama malami ga Annabi Musa, wannan labari ne ya zo cikin Sahihul Buhari, sai ya ce mashi ma sha'anu rabbika yawma, to ka ce ko yaushe akwai abin da Allah ke yi, a yanzu bi yake yi subhanahu wata'ala? Fa adaraka bi ra'sihi, sai Ibn Shijari yayi shiru, yayi ladabi ga Allah kuma yayi ladabi ga wannan mallami. Wa qama, ya tashi da majalisi ne mutahayyiran, yana mai rudewa, yana mamaki akan hukuncin Allah da ke gudana a yanzu da kuma wannan malamin da ya zo ya tambaya. Fanama, sai ya kwana. Fara annabi ya fi manami, sai ga annabi a cikin mulki ne. Fa'arala alaihi su'ala, sai ya miƙa wannan tambaya ga manzon Allah, ya ce kaji kaji abin da wani ya tambaye ni. Fa qala lahu sa'ilu laka alhaliru. Manzon Allah ya ce ai wannan da kaga ya zo ya tambaye ka, ai Imamu Haliri ne, nabiyyun min al-anbiya'i, wanda ya zama mai karantar da Annabi Musa, yana nan da rai ne. Fa in ataka wasu alaka fa qul lahu, in ya sake dawo maka ya ce maka Irin wannan tambaya ga abin da ka ce mishi, ka ce shu'unun yubdiha wala yabtadiha. Ga yanzu Allah na cikin al'amura yubdiha waɗanda yake bayyanar da su, wala yabtadiha ba ƙago su da yake ba. Allah tun azal, tun azal, tun azalin azali Allah ya shirya komi, bayyanar da shi ɗaya kai.
Allah.
Shu'unan al'amura ne yubdiha bayyanar da su ɗaya yake yi, wala yabdiha ba ƙago su ne yake yi ba. Yarfa wa ƙauman, Allah madaukin sarki yana ɗaga darajar wasu, waya ɗau aharina yana ƙasƙastar da wasu. Falamma asbaha Ibn Shajari da safiya ta yi, atahu sai Imamu Halir ya zo yana tambaya ta wasu alahu ya tambaye shi, fa ajabahu bi zalika, ya bashi wannan ansa. Fa qala lahu Halir, sai ya gano cewa ba wanda ya ba Ibn Shajari wannan ansa in ba manzon Allah ba, sai ya ce mashi salli alama Allah maka, to yi salati ga wannan da ya sanar da kai ansa wagga tambaya. To wannan shine sha'anin salihan bayi, ba mai musu nai sai wanda bai zanna da su ba. Ko da yake babu wani wanda ke musun wato irin cewa Allah na da salihan bayi da kuma suna da halaye waɗanda ake bantattu tsakaninsu da Allah ko tsakaninsu da manzon Allah alaihi salatu wasalam. Har dai ganin manzon Allah abu ne mai girma, abu ne babba, abu ne mawuyaci. In ba yanzu ba da zamani ya lalace, wato mai kowa kwaso shara tai sai ya kaita ga da ma'aiki alaihi salatu wasalam, ya ce shi mai ganin annabi ne, shi yana magana da annabi, shi annabi na aiko shi. Abin da ya zama ko da ga kamillan malamai, kamillan abidai, kamillan atqiya'u irin su Shehu Usman dan Fodiyo da tare da su, abu ne wanda ya zama ya karamta nadirul wujudi, ballantana wanda ba su ba. Amma yau sai ga mu wato mutum ya ci ƙungurguma, ya ci buzuzu, baya rarraba halal da haram, a ciki ne babu abin da babu, amma kuma ya ce shi yana ganin annabi alaihi salatu wasalam. Sai mu ce Ubangiji Allah ya sauƙaƙe. Na'am.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Ya ku mutane da aljannu, waɗanne ni'imomi ne na Ubangijinku kuke ƙaryatawa? Wace ce daga cikin ni'imomin Ubangijinku kuke ƙaryatawa? Na'am.
سنفرغ لكم أيها الثقلان.
Wannan aya ita addaban tsoro, inda Allah ya ce sanafrugu lakum, wato inda wani mai iko ne ce zan ba komi sai na gama da kai, wato ban ƙara wani aiki sai na halakar da kai.
Subhanallah.
To shine Allah ce sanafrugu lakum, ku sani ya ku jama'a, za mu bar komi, ayyuhas sakalani, za mu bar komi lakum don ku ɗai sai mun gama muku hisabi. Dan aljanna ya ce aljanna, dan wuta ya ce aljanna. Allah na nuna mana girman ranar hisabi, tunda Allah madaukakin sarki ya ce wato zai yi ibrahi, zai ba kowane abu sai ya gada aljanna ya shiga aljanna, dan wuta ya shiga wuta. Shine tabbata adalci. Wanda ya aikata alhairi misqala zarratin ya ga sakamako ne. Sannan Allah madaukakin sarki wato ya yi abin da ya nauyin da ya azaba kai ne. Sannan wa man ya'malu misqala zarratin sharran yarahu, an mai sakamako ne in ba ya dace da gafarar Allah ba. Sannan Ubangiji Allah madaukakin sarki wato ya mukamin da azaba kai dai ya tabbatar maka dai ya tabbata, sa'annan kuma ya saurara. Da haka nan Allah ce sanafrugu lakum, sanafrugu, za mu ba komi lakum don ku ɗai ya ku mutane da aljannu. Na'am, mu je gaba.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Ya ku mutane da aljannu, da wace ce dan daga ayoyin ubangijin ku kuke karyatawa? Ai babu wata aya daga cikin ayoyin ubangijin wata ta dace da a karyata.
يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض، من أقطار السماوات والأرض فانفذوا، لا تنفذون إلا بسلطان.
Allah.
Allahu
Akbar.
Mun zo ga wani karatu wanda an mai nauyi, mai bayyanar da girman Allah Madaukakin Sarki da kuma girman ranar alkiyama. Domin ita wannan sura, Suratul Rahmani, abin da take karantarwa girman Allah da kuma girman ranar alkiyama da kuma girman hisabi. Allah Madaukakin Sarki ya ce, ya ma'asharal jinni, ya ku wato jam'o'i na aljannu, wal insi, ya ku jam'o'i na mutane, in istata'tum, idan za ku iya, an tanfuzu, wato ku fita, min aqdaris samawati wal ardi, daga cikin sasannin sammai da ƙasai, in kuna iyawa ku fita ku tsere ma hukuncin Allah, ku tsere ma damƙa Allah, fanfuzu, to ku tafi. Ai amr ajizin, umarni ne na kasawa, don Ubangiji ya san la tanfuzuna, ya ku mutane da aljannu, ba za ku iya tafiya ko ina ba, ku wuce inda yake damƙar ku, illa bi sultanin, sai kuna da ƙarfin kuma bai ba ku ba. Wannan aya wato tana yi mana surar ranar alkiyama. Ran da wannan abu zai faru, ran da Allah zai ce ya ma'ashar jinni wal insi. To kafin Allah ya aiko mala'iku su faɗi haka nan, a bar harko sai an haɗu arsatar ƙiyamati, farfajiyar ranar alƙiyama da za a hisabi. Idan aka zo wannan wuri, fili ne fallau, babu iyaka ga faɗi, gabas da yamma, kudu da arewa. Sai Ubangiji Allah ya tadda mutane, mutane su zo su tsaya tsakiya, iyakarsu ga su nan. Ana nan, ana nan, ‘yan adam na nan, daga ‘yan adam sai ‘yan adam, sai Allah ya takkar da rundunonin aljannu, don rundunonin aljannu da iblisai sun yi ‘yan adam yawa. Su zaka su kewaye mutanen nan kamar kewaye wa zobe. Idan suka kewaye, ‘yan adam ba su ya daga nan aljannu haka nan ba. Firgita ta kama ‘yan adam babu iyaka.
Subhanallah.
Ana nan, ana nan, Allah sai ya sa a kira mala'ikun sama ta ɗaya su zuka su kewaye mutane da aljannu. Aljannu ba su yada ganin mala'iku ba, a ranar firgita ta kama su. Mala'ikun sama ta ɗai suna nan, ‘yan adam na cikin firgitar ganin aljannu da firgitar ganin mala'iku, ba su san abin da Allah ke nihi da su ba. Daga nan sai a ba da izini ga mala'ikun sama ta biyu su sabko su ma su kewaye. Haka nan sama ta uku, har ta huɗu, har ta biyar, har ta shidda, har ta bakwai. Sa'an nan Ubangiji Allah ya aiko mala'ika ce, ya ma'asharal jinni wal insi, ya ku rundunan mutane da aljannu, in istata'tum, idan dai kuna iya, an tanfuzu min aqdaris samawati wal ardi, ku wuce mala'ikun ga ku hita da cikin sasannin sama da ƙasa, ku koma wani wuri inda ba na da iko da ku, inda ba na muku hisabi, inda ba sai na muku hisabi ba, to ku zo ku aikata.
La ilaha illallah.
‘Yan adam nan wato mun shiga cikin halin ƙaƙanikayi, mun shiga halin yasu, sannan mun shiga uku. Ta ana cikin haka za a zanna shekara wajen 70,000. To ran nan wa an Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, maza Allah ran nan daraja ta yi Allah zai bayyana shi ta. Abin da zai faru wato shine mawaƙi mai yabon manzo Allah ke ambatawa. Ana cikin haka sai Allah ya bayyana darajar manzo Allah kamar haka. Amma shafa'atuhul uzma satazharu fi yawmil qiyamati kullu amma huzur. Ceton manzo Allah da matsayi ne za su bayyana ranar alkiyama sanda kowa ya firgita. Wa ma nabiyyun wala malakun wala rusulun illa jasar rukbatahu summa ya'taziru. Ba wani annabi daga cikin annabawa, ba mala'ika, ba wani manzo, kowane ya gurfane yana kawo uzuri, yana bayyanar da firgita. Ya ƙulu nafsi wa nafsi innani wajalun la astadi'u liya zallatu wal zulu. Da mala'ikun can, da aljannun can, da mutanen can, in dai ba annabi Muhammadu ba, Kowa da kuka yake yana cewa akwai laihin da ni wa Allah yau, shi nake tsoron Allah ya kama ni da shi. Ya qulu inni adullukum ala rajulin lahu ladallahi miqdarun lahu qadaru. Kowane sai ya ce amma za mu haɗa maku, aljannu za su faɗi, mutane za su faɗi, mala'iku za su faɗi cewa za mu haɗa maku wanda adda dama a yau, wanda adda daraja, wanda zai yi ceto kuma Allah ba ceto. Musamman tati ilaihin nasu tasaluhu amru shafa'ati la qasadar wa zikr wal fikr. Anan mutane su zo manzo Allah alaihi salatu wassalamu, su zo suna roƙo ne ya taya cece su ga Allah, a ba da dama ɗan wuta ya taya wuta, ɗan aljanna ya taya aljanna. Wato tunane da zukata duk sun kukunta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yujibuhum, zai karɓa masu, ya ce hiyali, ni an mai ceto a yau, wa ana lahani, adda wannan rana ni zari ceto. Hataman tabbas ne. Hadal maqamu, wannan maqamin da manzo Allah ya bashi, huwa al-mahmudu, shine maqamin da yake wato tahmuduhu al-awwaluna wal akhiruna, da na farko da na ƙarshe kowa sai ya yabe shi. Yuntazaru, wanda ya zama ana jira dai shi ma'aiki alaihi salatu wassalamu a ranan, wato shi ɗaya zai ce haka. Yahiru ai sajidan lillahi mubtahilan dumu'uhu tajri wal haddu yutafaru. Ma'aiki ya hirru, sai ya tashi tsaye, ya faɗi yana mai sujuda ga Allah, mubtahilan, yana mai ƙasƙantar da kai dai ga Allah. A ran nan dumu'uhu, hawayen ma'aiki, tajri, suna tsiyaya, yana kuka gaban Allah. Wal haddu, kundukuki nai da goshi nai da huskatai, yu'tafaru, yana turmuza su ga ƙasa. Ma'aiki alaihi salatu wasalam haka zashi. Sauran mutane na tsaye-tsaye dako dako, aljannu na tsaye-tsaye dako dako, mala'iku su ma haka. Daga zatin Allah, daga halarar Allah, ga abin za a ce manzon Allah. Yuqalu irfa wasal tu'da shafa'ata fi man qala Allahu rabbi wahidun wutr. Yuqalu, sai a ce irfa ya Rasulullahi, ya Muhammadu, tadda kanka, wasal, roƙanni, tu'da, za a baka da abin da ka roƙo. Haka Allah zai ce mashi. Tu'da shafa'atu, za a baka ceto, fi man qala, ga duk wanda ya ce Allahu rabbi.
Allah.
Ko wace Allahu rabbi, Allah ce to na baka ceto dai. Ko wace la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, ya samu ceton manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wata rana ma'aiki alaihi salatu wasalam wato ya gana da wasu sahabbai, ya faɗa masu cewa kowa faɗi la ilaha illallah, amma ana nihin idan ya yi imani da cikakke, don ba za ta yi amfani ba sai an auna ta kawan mabuɗi. Mabuɗi sai yan haƙori ne na aiki, sa'an nan wato yaka buɗe abin buɗewa. Haka nan ita la ilaha illallah sai ta cika sharuɗinta. Sharuɗin tana nan gaba kwanan malamai da littattafan da malamai na rubuta. To shi wannan sahabi na ma'aiki alaihi salatu wasalam, wani ya zo gani nai yana cikin ciwon ajali, sai ya ce ma wannan mutum, ya kai wane, yau kusa ka jiya, ka sani kowa tabbatar da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi da halal jannata, zai shiga aljanna. Sai wannan sahabi ya ce ma wannan sahabin da zai bar duniya, ya ce yanzu ya Mu'azu da Jabal, maganar gada ka faɗa mai, kace ga manzon Allah ka ji ta, in ta yau na ba kowa. Ya ce a ko ni na faɗa maka ita ne ta asuman, don gudun kada in ɗauki zunubin ɓoye ilimi. To wannan shi an ma'ana wannan baiti na wannan nahal da yake cewa min san mai shira'u, wato ya ƙara sai a ce irfa, ɗago kanka, wasalto da shafa'ata, yi roƙe bai roƙo baka ceto, fi man ƙala Allahu rabbi, ga duk ya ce Allah shi da ubangiji na. Waƙa tassa an ce Allahu rabbi, amma ana nihin la ilaha illallahu Muhammadu rasulullahi. Min san mai shira'u fi ma qad ujiza lahu min al-ilahi jami'un nasi tabtashiru. Daga nan ma'aiki zai shiga ga Aikata wannan damar da Allah ya bashi ta ceto. Jami'un nasi, saura annabawa tun daga Annabi Adamu har zuwa ga Annabi Isa, da sauran annabawa da sauran manzanni da sauran mala'iku da salihan aljannu, kowane su ya ci gaba da wato albishiri. Da sofa yudi ka rabbin jalla qudratuhu ila fatarla fa bilu ayyama bishiri. To akwai albishiri cikakke tunda Allah ya ce manzo ne wato wala sawfa yu'dika rabbuka fatarla. Hakika Ubangijinka sai ya baka duk abin da kake so ranar alkiyama, ranar ceto. Fatarla sai ka ji haka ya ishe kai, sai ka ji ka gamsu. Ma'aiki alaihi salatu wasalam ya ce izan la arla wa wahidun min ummati finnari, kenan ba zai yarda ba sai ya zan ba sauran ɗaya daga cikin al'ummata a cikin wuta, duk al'ummata kowa na cikin aljanna. Allah ya samu cikin ceton manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wa walidahu ahaqqun nas kullihim bil falli ya aure ya Allah faddikiru. Ku sani wato ƙi da su mahaifan manzon Allah alaihi salatu wasalam su suka fi kowa dacewa da zama gaba-gaba cikin ceton manzon Allah da samun falala ta daga manzon Allah wanda Allah ya bashi a wannan rana. Saboda dalili na farko, ko dai sun bar duniya ne a zamanin jahiliya wanda Allah bai masu azaba, wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula, ko kuma ba su bar duniya ba sai da Allah ya raya su sun ka musulunta. Annaba da sun karaya matattu irin Annabi Isa ba manzon Allah Annabi Muhammad ɗaya ba suna da yawa, balle shugabansu Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam, ballantana ga uwaye ne, ko kuma falala ta daga Allah. To me a falala ta daga Allah? Hadisi ya anganta hatta a cikin Muslimu, manzon Allah ya ce bayan al'umma sun gama ceton yan uwansu, shi ko Allah zai nasu ceto, ya yo damƙa damƙa ya damƙo wato al'umma waɗanda da wuri an yi ni jefa cikin wuta, sai Allah ya kai cikin aljanna. Lam ya amalu khairan qaddu, ba su ya da aikata wani aikin alheri ba. Saboda haka nan tabbas ne mahaifan ma'aiki alaihi salatu waslamu suna cikin waɗanda a gaba gaba ga samun babban matsayi ga Allah, wato a cikin aljanna, wato a bi haulillahi wa quwwatihi. Wannan shine malamai muhaqqiqai suka tabbatar, shine malamai masu ilimi na gaskiya sun ka tabbatar, shine malamai masu yi Allah sun ka tabbatar, kamar Imamu Suyuti wato a cikin littafi ne Tamamul Minna, wato da ko kuma wato a zada a cikin littafi ne Subul Salami fi Walidai Khairul Anami, ko kuma Ibn Arabi wannan mai tafsiri da ya ce kowa kwatanta iyayen annabi da halaka tsinanne ne, la'ananne ne, ko kuma wato abin nan al-Imam al-Qurtubi, ko kuma Imam Sha'rani, ga sunan dai mallamai waɗanda ya zama an san su, su a ilmi, su a addini, in ba da su ba addini ba da tabbata. Ubangiji Allah madauki sarki muna roƙo ya azama ala sawabi ga dukkan al'amura, ya hana mu tangarɗa ga janibin Allah madauki sarki, ya ba mu kyawun ladabi da Allah, sannan ya ba mu kyakkyawan ladabi da janibin manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi.
Ci gaba domin tuta ne.
Akwai saura ko? Za mu je gaba.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Daga wace ce na daga ni'imomin Ubangijinku ya ku mutane da aljannu kuke karyatawa? Ai babu wata ɗaya daga cikin ni'imomin Ubangiji wadda ta dace a ƙaryata ko wacce ta cancanta ai godiya gare ta.
يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران.
Na'am, ai wato aji ga cikotan ku fankuzu, wato Allah ya ce in kuna iya hita da cikin wannan taron na arsatul qiyamati, ranar hisabi, to ku fita. Ai la tanfuzuna, ba za ku iya ba, illa bi sultanin, sai in kuna da ƙarfi. Ƙarfi ko yana ga Allah. Ai wala quwwata lakum, ba ƙarfi gare ku ala zaka wannan. Fa bi ayi ala rabbukum wa tukazzabani. Idan ko kuka ce za ku hita, to ga abin zai faru gare ku.
Yursal alaykuma shawazun, shawazun wato tartsatsi, min narin, na wuta, huwa lahabuha, shine bilan wuta, alhalisu wadda a tsitsa, min ad-duhani, wadda ba ta da hayaƙi, yursal alaykuma, za a aiko shi gare ku ku halaka. Wani hasin, da kuma wani irin hayaƙi mai zahi, fala tantasirani, babu wani wanda zai kare ku, babu wani wanda zai hana ku, ai wanda zai hana muku wannan azaba. Bal yasuqukum, wannan wato hayaƙin da wannan bila wuta, ko da kun hita sai ya mai kadda ku cikin arsatul qiyamati. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazzibani.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da wace ce na daga ni'imomin ubangijin ku, ya mutane da aljannu, kuke ƙaryatawa?
فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Na'am.
فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان. صدق الله العظيم.
Fa iza shaqqatis sama'u, ranar duk da wato sama ta tsage, ai infarajat, ta bubbuɗe, abwaban, ta zama hanyoyi, linuzulil mala'ikati, saboda sabkowar mala'iku. Fama a'zamal hauli, wato miye wannan firgita, wato miye wannan ban tsoro tsoro, miye wannan firgita zama a firgita. Fakanar sama ta zama wardatan jawur kaddihani, tamkar fata wadda an ka jeme, wadda an ka wa henti ja. Akwai tsoron da ya wannan? Babu. To yana ta gare ku, ya ku mutane, ku shirya. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazzibani. Da wace ce na daga ni'imomin ubangijin ku, ya ku mutane da aljannu, kuke karyatawa? Fa yawma idhal la yus'alu an zambihi insun wala janun. Sanda an ka gargado mutane, aka zo mahsharu, kafin a yi masa hisabi, a ran nan, a wannan lokaci kafin hisabin nan shekara wajen 50,000, la yus'alu an zambihi insun, ba a tambayan mutum, wala janun, ko aljani, an zambihi, ga zunubi ne, sai a yi biris da mu shekaru babu iyaka, ba a tambayar ɗan adam, ba a tambayar ɗan aljani. Wato zufa ya kai ma mutane inda ya kai, azaba ta kai haka nan, arkanai da kowace irin tashin hankali ya kai mutane ko a'a, sannan kuma ba a kai ko magana da su a yi ba. Za a yi magana da su amma da baya, daga baya in an tashi hisabi. Shi ne Allah ya ce, fa wa rabbika lanas'alannahum ajma'in. Na rantse da ubangijinka sai mun tambayi kowa ɗaya bayan ɗaya, individually, wato ɗai ɗai ɗai, ko collectively, sai mun tambayi mutane gaba ɗaya. Haka Allah da sarki ce za a yi hali mai tsawo mai yawa wanda ba Allah bai sa mala'ika tambayi kowa, sannan a zo ga sai an yi tambaya ga kowa. Wani hadisi ya zo, ma minkum illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu turjuman. Babu ɗaya daga cikin ku face ubangiji sai ya yi magana da shi, babu ko tahinta tsakaninsu. To can da farko ba magana, sannan da biyu sai, wato makami na biyu, sai an yi magana da kowa. Na'am. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazzibani. Ya ku mutane da aljannu, da wane ne na daga ni'imomin ubangijin ku kuke karyatawa? Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Da wannan dalilai ne malamai ke cewa ai mutane da aljannu da mu da su, duk wanda ya yi abin ƙwarai, duk wanda ya yi ma Allah da'a, ɗan aljanna ne. Saboda raddi ne ake wa waɗanda ke cewa su aljannu ƙasa za a maishe su bayan an gama hisabi. Abinda a tabbatacce ya aljanna ne, kamar da cikin Jawahir Ma'ani, kamar da cikin duk littattafan malamai muhaƙiƙai. Alhamdulillah. Allah ya karɓa mana. Allah ya sa mun dace. Yau daren da ake tsammanin Lailatul Qadr ne, daren 27. Muna kira ga 'yan uwa, ko samu iko ya tashi addu'a kuma ya roƙan mana zama lafiya da kwanciyar hankali, kuma ya addu'a ga wannan gwamnati tamu. Ubangiji Allah ya bata muwafaqa ga dukkan al'amura da kuma ɗorewa ga mujayi, ya ba mu nasara ciki wanda mai amfani. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب يا رب العالمين.